To saboda haka in mun lura da wannan ayan da kyau da abin da take magana a kai, za mu ga tana mana bayani ne a irin wannan lokaci yadda wannan lokacin ya ɓaci, wanda za ka ga wasu mutanen da za su zo su tsaya a kan mimbari suna karatu a kan magabata da suka wuce. Bayan duk sun gama karantar magabata da abin da ya faru, sai su kuma su yanke hukunci. To wane shi ke da gaskiya? Ni ina gan sai na Abubakar ya munafici manzon Allah saboda ai kaza ya kaza ya kaza. Sai da tuna Aisha ma ai kawai ta zo na da manzon Allah ne kawai haka nan ta amma da munafinci zo na da shi. Sai tuna Umar shi ma kaza kaza kaza, wanda ya ce manzon Allah ya ki kuma wai a zo a ce to ai ya kaza ya kaza. Sai tuna Abubakar da ya aura ma manzon Allah ya aishi shi ma ana ganin aibin shi ya musu. Ta kanta sai da tuna Aisha ma wai matan manzon Allah ita ma ai ta munafanta manzon Allah wa iyazu billah. Kawai ta zo na da shi ne saboda dai tilas babanta ya aura mishi kafaji wa iyazu billahi. Yanzu kai wa'annan fa ka san laha ma kasabat wala kum ma kasabtum, kuma tilka ummatin qad khalat. Wa'annan al'umman sun wuce kuma ka san dai sun fika. To kai da kake wannan lokacin na la haula wala quwwata, wai shine kai har kake iya buɗe baki ka yanke hukunci akan wa'annan magabata bayan Allah wa'anda suka wuce, wa'anda sun fika da komai, zamanin da kake kai ma sun fika. Kuma ɗan lokacin manzon Allah ne fa, ba lokacin wai wani tabi'u ba ko tabi'u tabi'ina, lokacin manzon Allah fa, wanda manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun qarni ma qarni na shine yafi kowane karni. To ya kai wannan karnin ne wai a cikin wannan karnin aka samu wani babba ma a ciki, wai shine kai kake yanke mishi hukuncin ayya munafincin manzon Allah a cikin wayannan zama. Wa iyazu billah. Manzon Allah ya ce khairul qurun qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum duna duna hatta tafna. Manzon Allah ya ce karnin da yafi kowane karni shine karnin manzon Allah, sannan karnin da suke bi ma karnin manzon Allah, sannan waɗanda suke bi musu da waɗanda suke bi musu, haka haka za a yi ta bi duna duna hatta tafna har duniyan ta ƙare. To saboda haka har mu wannan lokaci da muke ganin ɓatin shi ya ɓaci sosai, to waɗanda ma za su zo bayan mu suna ganin ma gwanda gwanda mu, muna ganin gwanda gwanda wa'ancan. To ma duk wannan ɓacin lokacin nan waɗanda za su zo bayan mu sai su ma gwanda gwanda mu. To kaga saboda haka manzon Allah ya ce haka haka za a ta zo, waɗannan su fi wannan, waɗannan sun fi wannan, waɗannan sun fi wannan, har duniyan ta ƙare. To ƴan waɗannan lokacin ne bayan Allah magabata su ne haka ki iya yanke hukunci. Su kuma su ba wa'annan ukun suka dame su ba, a'a su kuma Sayyidina Aliyu ya dame su. Ai Sayyidina Aliyu ƙaryaci ne kaza kaza, shi ai musulunci shi ma bai ma inganta ba, yana kaza din ai ake kaza ake kaza. Wannan Sayyidina Aliyu dai mun san shi a ƙananu shine farko wanda ya fara musulunta, shi bai san wani kafirci ba, shi a musulunci ya taso. To shi ne kake wani magana ai shi kaza kaza, wanda shine babban sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta shi ma manzon Allah ya ki raguwan ƴaƴan manzon Allah da ta rage mishi ya ba shi ita. To shi ne wannan shi kuma ya maƙe maka a rai, shi kake ta ganin aibin shi bisa bilillahi yi maka magabata ne fa bayan Allah, kai ta kanka kana ta wa'annan la ma kasabat, abin da suka yi na alkhairi yana gare su, in ma sakamakon in ma canzan haka ne to dai to kai ta kanka ne yanzu. Allah ta tsaluna amma kanu ya amalun, kakka tsaya sai ka yi tambaya wai su me suka aikata, ta akai kaza akai kaza me ya faru? To a'a ba wanka kawo bakinka, kai ta kanka. Wanda kai lokacin ne ya lallace, wanda su a wannan lokacin nasu mutum zai waye gari har ya kai dare yamma bai aikata wani sabon Allah ba, bai ji shari ba, bai taka kafan shi je gurin caca ba, bai taka kafan shi je gurin shan giya ba, bai taka kafan shi je gurin shan giya ba ko wani abun banza. Amma kai yanzu ba mutumin zai ce nan dan ba da bakin titi idan shi bai wani abin da Allah ya hana ba, ko kama kulle ido kana cikin tafiyan sai ka zo katon zagin da Allah kuma ya hana, ka ga mummunan albasha kenan ko? To ya za ka yi? Lokaci ya ɓaɓɓace. To ya kai da kake irin wannan lokacin ne za ka zo kana magana akan wa'annan magabata, ai sun yi kaza sun yi kaza. Kai waye mutum da zai waye gari har yamma ta yi Bai zai sabu Allah ba in dai ba wani wanda Allah ya tsarkake shi ba. A wannan irin lokacin a same shi. To kai duk baka wannan. Amma sai wa'annan bayan Allah ne kai suka miki maka a kake ta so kansu. Wanda su wa'annan lokacin abinci ma za su ci, mutum ba zai ci shi kaɗai ba in dai akwai wanda ya fi shi buƙata. Kai yanzu ga ma shi nan, ila ma ga shi nan yana wayo a taimaka mishi, kana ji ga shi nan kuma burjik yana da yawan ka ki bayarwa. Ba ma wai ɗan kaɗan haka ba, a'a da yawan shi ka ki bashi. Amma su wa'annan suna ka in dai za su ci suka ga akwai wanda ya fi su buƙata a kai mishi, shi ma duk jin yunwan shi ana gani ya fi kowa buƙata, shi ma in ya wanda ya fi shi sai ba shi. Kai abinci ba sa ci sai sun tan daga ina abincin nan ya zo, ta hanyar halas ne ko ta hanyar haram. Amma kai kana nan kai kawai da kaci kaci, kana jin yunwan ba ka ji cin ka kawai kake so. Amma akwai taka tsantsan daga ina abincin nan ya fito, ya aka yi aka same shi, duk sai sun yi wannan, ba kawai ci suke yi ba. Domin wata rana Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu